Idan ka iya gudanar da lokuta uku a rayuwarka, da ƙarfin Allah za ka kai labari. Yawancin mutane ba su san yadda za su gudanar da waɗannan lokutan ba, shi yasa yawancin mutane ba za su taɓa kaiwa labari a duniya ba. Sakan 60 ne a minti, mintin 60 ne a awa, awa 24 ne a rana, rana 30 ne ko 30 babu a kowane wata, wata 12 ne a shekara. Kowa na da wannan kason kuma kowa na morar wannan kason. Ga tambaya, me yasa wasu mutanen suke iya darawa wasu mutanen tare da cewa dukkaninmu awa 24 ne muke da shi a rana? Sirrin yana da yawa, amma ga wanda nake son na yi ishara zuwa gare shi a cikin wannan bidiyon. Sirrin lokuta ne guda uku wanda duk wanda ya san yadda zai sarrafa kansa a waɗannan lokutan, da yaddan Ubangiji zai kai labari. Wani lokuta ne? Mu saurara. Allah ya yi rayuwar nan ya ba kowa lokaci, da lokaci ake gudanar da rayuwar nan. Duk wanda baya kimanta lokaci, lalle ka gan mutumin da baya kimanta rayuwarsa, sabida duk numfashin da muke fitarwa, lokacinmu ne yake ragewa. Babu wanda ke ɓata lokaci, sai dai lokaci ya ɓata mutum. Mai kimanta lokaci shine mutumin da ke ci gaba a rayuwa. Amma ga yanda lamarin yake, lokutan ba su yi daidai ba. Akwai wasu lokutan da suna buƙatar hankalinmu ƙwarai da gaske. Idan ba mu sa hankali mun yi la'akari ba, wannan lokutan nan ba mu gudanar da su yadda ya kamata ba, sai mu ga mun yi babban rashi ko mun samar ma kanmu wani babban cuta a rayuwa. Wannan shi yasa nake son na gabatar muna waɗannan lokuta guda uku wanda kowane mutum wanda ya san ciwon kansa yake neman ya kare duniya lafiya, ya kamata ya mai da hankali akan wannan lokutan in ya so ya gudanar da kansa yanda yake ya kamata. Lokaci na farko, lokacin kaɗaici. Lokaci kenan da ba kowa tare da kai, lokacin da kai ne kake tare da kanka, lokacin da ka ware kanka da hayaniyar duniya. Wannan lokacin kusan ya fi kowane lokaci muhimmanci. Ga abin da ya kamata ka fahimci, Allah ba a samun shi sau tari inda ake hayaniya. Yi nazari a cikin rayuwar manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ka yi wa kanka tambaya, ina wahayi ya zo masa a karo na farko? A cikin kogo inda babu kowa, sai shi da kansa yake nazari a cikin rayuwa da yanda halittar duniya take. Nan ne ya samu Ubangiji Allah ya aiko mala'ika ya samu wahayi. Za ka ci gaba ka yi wa kanka tambaya, ina annabinmu Annabi Ibrahim ya samu kansa a lokacin da yake tunani yan dole don ya fahimci rayuwarsa, a lokacin da ya ware kansa daga hayaniyar duniya ya kaɗaita yake tunaninsa. Haka zalika lokacin da annabinmu Annabi Musa ya bar gari yana tafiya da iyalinsa, Ubangiji ya kiraye shi ya ware shi daga barin tarin mutane da iyali da hayaniyar duniya, ya keɓance shi nan sai ya yi masa magana. Ga abin fahimta, so tari lokacin da ka ware kanka daga hayaniyar duniya, lokacin kake samun daman da za ka yi nazari mai kyau. Lokacin ne za ka samu daman da za ka yi tunani, ka yi nazari a cikin duk abubuwan da ka gani a rayuwarka. Ga abin da ya kamata mutum ya yi a kowace rana, a cikin 24 hours ɗin nan, dole ya kamata mutum ya samu wani lokaci, in ma ya zamto minti 10 ko minti 30 ko awa 1, wanda mutum zai keɓance kansa ne daga hayaniyar duniya. Za ka yi digesting, ka yi nazari a cikin abubuwan da ka gani ko abubuwan da suka faru da kai a ko abubuwan da suka faru da kai a wannan ranar. Ga babbar matsalar da ke fuskantar mutanen zamani, muna da hali na ɗaukan abubuwa da yawa a duniya, amma ba mu da lokacin da za mu yi nazari in ya so mu sarrafa waɗannan abubuwan da muka gani ko abubuwan da muka ji ko abubuwan da suka samu da mu suka same mu a rayuwa. Sakamakon haka ya sa mutane ba su iya su bambanta tsakanin abin da ya faru da su da abin da ya kamata su aiwatar. Gangan jikin mutum zai zamto kamar sila ce wurin da mutum zai sarrafa abin da ya same shi domin ya sarrafa ta ta zamto abin da zai aikata mai inganci. Duk mutumin da ba ya da halin da zai samu ma kansa lokaci ya yi nazari, ya yi tunani in ya so ya sarrafa abin da ya faru da shi ko abin da ya ji ko ya nemi ci gabansa a rayuwa, Lalle ka gan mutumin da ba zai taɓa gano akalarsa a rayuwa ba. Iskar duniya da abubuwan da yake ji da abubuwan da ke faruwa da shi su ne za su dinga moving ɗinsa yana yin abubuwa ba tare da nazari ba. Hatta Kur'aninmu, Allah ya tun riga ya bar mun fahimci cewa mutane wanda za su samu shiriya ciki sosai za su fahimce shi, shi ne mutanen da suke tadabburi, suke tafakkuri a cikinta. Ta haka, lokaci mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, wanda dole ya kamata mutum ya san yadda zai sarrafa shi, shi ne lokacin da babu kowa tare da kai. Ga babban tambayan da mutum ya kamata yi wa kansa: idan babu idanuwan mutane a kanka, ya yanayinka yake kasancewa? Idan babu idanuwan duniya a kanka, ya kake gudanar da rayuwarka? Idan babu mutanen da ke kiran sunanka suna yaba ka, ya lamarinka ke kasancewa? Babban tambayan, idan babu kowa a kusa da kai, wani irin yanayi kake samun kanka a ciki? Abin da na fahimci shi ne, manyan mutanen da suka kai labari a duniya, babu lokacin da suke samun jin daɗi, suke samun ci gaba a rayuwa kamar irin lokacin da suka kaɗaita babu kowa tare da su. Mutane ne da sun fahimci sirrin kaɗaici. Ba mutane ne da idan sun kaɗaita wani lokaci ɗan kaɗan sai su soma wai sun yi missing duniya, sun soma missing mutane ba. Wai na yi lonely. A'a, mutanen da suka fahimci sirrin da ke cikin lokacin kaɗaici, da wahala ka gan sun yi lonely. Za ka gan su su kaɗai ne, amma suna samun wani nishaɗi da wani ci gaba a rayuwarsu a lokacin da suka yi kaɗaici. Wannan shi ya sa manzonmu manzon tsira yake jin daɗin sallar dare sabida ya kaɗaita da kansa. Ga babban abin da ya kamata mu gane, lokacin kaɗaicinka shi zai nuna wane irin rayuwa za ka yi a lokacin da ba ka kaɗaita ba. Duk abin da aka fito da shi waje mutane suka gani, abu mai inganci, maybe ya zamto talent, maybe ya zamto wani daraja, maybe ya zamto wata ɗaukaka a rayuwa, a lokacin kaɗaici aka gina shi. Idan mutum ya fahimci wannan, zai rinka ba lokacin kaɗaicin shi muhimmanci, ba zai cike lokacin kaɗaicin shi da wargi da wasanni da abubuwan da za su hallaka shi a rayuwa ba. Sabida lokacin kaɗaici wurin manyan mutane suka gina girmansu, lokacin kaɗaici wurin mutane masu daraja suka gina darajarsu, wurin mutane masu ɗaukaka suka gina ɗaukakarsu a lokacin kaɗaici. Haka zalika, a lokacin kaɗaici wurin lalatattu suka lalata rayuwarsu, suka cike lokacin kaɗaicinsu da abubuwan da ba su kai su gaba, sai dai abubuwan da za su hallaka su a rayuwa. Ta haka lokacin kaɗaicinka, idan har ka iya ka sarrafa shi, da yardan Ubangiji za ka kai labari. Lokaci na biyu shi ne lokacin da emotion ɗinka ya yi sama. Lokacin da hushi, haushi, kyashe, kishi, jealousy, hassada da irin waɗannan abubuwan da mutum ke ci cikin zuciyarsa idan suka yi sama, wannan lokacin lalle kana buƙatar nazari. Idan mutum bai iya ya sarrafa kansa da kyau a wannan lokacin ba, lalle mutum na cikin barazana. Mutum zai iya hallaka ko ya babbaka ko ya lalata wata babbar ci gaba a rayuwarsa. Akwai mutane da yawan da suka yi shekaru suna gina mutuncinsu, suna gina darajarsu, suna gina alakarsu, suna gina gidansu. Amma a lokaci na ɗaya da emotion ɗinsu ya yi sama, abin da suke ji ya yi sama, ya kai lokacin da ba su iya sun gudanar da kansu a wannan lokacin ba, sai suka rasa abin da suka ɗau shekaru suna ginawa. Wani lokacin yana iya zamtowa abin da kake jiran ya faru da kai a rayuwa, ka jira shi shekaru da yawa, amma da lokacin da ya kai, sabida wani emotion, kila ya zamto wani jijji da kai, kila ya zamto wani arrogance, kila ya zamto wani girman kai. Irin waɗannan abubuwan mutane sai ya bar su doki su lalata abin da suka yi ɗau shekaru suna jiran su samu. Ga abin da masana suka ce, suka ce idan mutum na son ya sayar maka wani abu ko ya bari ka yi mai wani ciniki, abin da yake yi shi ne ya bari ka ji a zuciyarka kamar kana kwaɗayin wannan abin da yake so. Wannan shi ya sa mutanen da suke kirkiro na'uran zamani kamar intanet, kamar kafofin sada zumunta, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, sun fahimci wannan. Wannan shi ya sa idan mutum ya hau kan waɗannan platforms ɗin baya son ya sauka.
Me yasa? Sabida sun tun riga sun gano cewa idan suka yi amfani da abin da kake ji a cikin zuciyarka, za ka saura kan wa'annan platform ɗin, za ka yi addicted, za ka samu mugun sabo a kan wannan abin. Wannan shi ya sa wa'annan kamfanonin kaso mai girma a gurin kuɗaɗen da suke fitarwa yana zuwa ne gurin likitoci waɗanda suke kula da hankulan mutane, suke bincike a yanda hankulan mutane yake da emotion ɗin mutane. Ta haka ga abin da ya kamata mu fahimci. A duk lokacin da mutum ya samu kansa kamar emotion ɗinsa ya yi sama, lalle kana cikin lokacin da dole ya kamata ka gudanar da ita sannu a hankali, in ba haka ba za ka kawo babban matsala. Wannan shi ya sa manzonmu manzon tsira ya ce, "Asabru inda sadamatul ula." Hakuri ana yin ta ne a lokacin da abu ya girshe ka da zafi zafinta. Sabida wannan lokacin ya yi very critical. Wannan lokacin ya kamata mutum ya iya ya yi relaxing. Sabida wannan kuma lokacin ne yake da wuya, amma babban lokaci ne. Kana da dama a wannan lokacin ka iya ka gudanar da kanka. Idan mutum ya iya ya gudanar da kansa yanda yake ya kamata a lokacin da emotion ɗinsa ya yi sama, bai ci mutuncin da mutanen da ba kamata ya ci mutuncinsu ba, bai yanke alakan da bai kamata ya yanke ba, bai zagi mutanen da bai kamata ya zage su ba, bai yi abubuwan da zai hallaka rayuwarsa nan ga zuwa gaba ba, lalle wannan mutumin fa zai iya gudanar da rayuwarsa, zai iya samun alaka mai kyau, kuma da yardan Ubangiji zai kai labari, sabida mutum ya gudanar da kansa a lokacin emotion babban lamari ne. Lokaci na uku, lokacin da ya kamata mutum ya zartar da hukunci. Lokacin da kake buƙatar ka yanke hukuncin ai da ka yi abu ko ka daina yin abu. Shin ka san cewa yawancin mutane ba su iya su yanke hukunci, ba su iya zartar da hukunci, ba su iya su make decision, su ce ga abin da zan yi? Akwai mutane da yawa wanda akwai abubuwan da suke buƙatar su yi a yau ɗin nan, amma sabida ba su san ya za su gudanar da kansu a lokacin da ya kamata su yanke hukunci ba, ya sa akwai wasu hukuncin da ya kamata su yanke shekaru 3 da suka wuce, har wa yau ba su yanke shi ba. Wasun suna buƙatar su yanke wani hukunci tun shekaran jiya, amma har yau ba su yanke shi ba. Suna jingina hukuncin da ya kamata su yanke jiya, su ce za su yanke shi gobe. Idan goben ma ya kai, sai su jingine shi su ce za su yanke shi jibi. Yawancin mutane ba su san yadda za su yanke hukunci ba. Akwai wani mai fikira ya rubuta littafi wanda ake yi wa suna Atomic Habit. Ya bambance hukuncin mutane a kaso gida guda uku. Ya yi mai suna da kason da za ka ce wannan na fidda hula ne da sa hula. Sa'an nan da kason barber wanda za ka yi wa gashinka. Sa'an nan da kason tattoo wanda za ka zana shi a kan fatar jikinka. Ga yanda lamarin yake. Ya ce irin hukunce-hukuncen da mutane ke yankewa wanda kamar hula ne, shi ne irin hukuncin da idan ka yi tasirin shi ba zai saura jikinka tsawon lokaci ba. Idan ka yi kuskure ba wani abu ba ne, za ka iya komawa ka abin nan, kamar yadda kake iya fidda hula ka sa hula. Wa'annan hukunce-hukuncen rayuwar ba ka ɓata lokaci a kansu, ba ka jirawa ka ce sai jibi, da sauri-sauri kake yanke wa'annan hukunce-hukuncen, sabida idan sun lalace ba wani abu ne da zai saura tare da kai tsawon lokaci ba, za ka iya canza wani abun ka ci gaba da rayuwarka. Idan ka ɓata lokaci akan wa'annan hukunce-hukuncen, za ka ɓata rayuwarka. Sa'an nan nau'in hukunci na biyu shi ne irin kamar barber, mutum ya je ya yi haski a kansa. Idan ka yi mugun haski, mutane za su yi maka dariya. Idan sun ganka da mugun haski, za su yi maka izgili. A wani lokacin zai taɓa zuciyarka. Ban sani ba ko ka taɓa samun kanka a cikin yanayin da ka je ka yi wani abin da bai dace da kai ba, sai ya zubar maka mutunci. Ba don ka so ba, da niyya mai kyau ka yi, amma sai abin bai so yanda kake buƙata ba. Waɗanda ba su sani ba, jahilai, za su yi maka dariya, za su nunnuna ka da hannu, za su yi maka izgili. Amma ba su san cewa dariyan da suke yi makan nan ka ɗauki karatu ba. Ta haka idan ka yi mugun barber, ka yi mugun haski, ka samu haƙuri, ka bar masu dariya su yi maka dariya. In abin ya daɗe wata ɗaya, gashinka zai sake dawowa, sai ka koma yin wani haskin da ya dace da kai. Wannan hukuncin kada ka ɓata lokacinka da yawa a kai, ka yanke shi in ya so ka ɗau karatu. Amma ga hukunci wanda ya kamata mutum ya ba da hankali sosai a kai, shi ne wanda ke da kama da rubutu a kan fata, wato tattoo. Waɗannan hukunce-hukuncen suna da girma, tasirinsu na da girma. Idan ka yi kuskure wurin yin su, Tasirinsu zai iya saurawa tare da kai tsawon rayuwarka. Misali, wanda za ka zauna da shi a matsayin miji ko mata, wannan babban hukunci ne, sabida idan ba mu samu shi yadda muke so ba, tasirin muguntan mutane a cikin rayuwarmu sukan iya saura tare da mu tsawon rayuwarmu. Ta haka, idan mutum ya tashi yanke wani hukunci mai girma wanda ke da wannan tasiri a rayuwarsa, ba sauri za ka yi ba, kana samun hankali, haƙuri ne, in ya so ka bi daddaki ka yi nazari. Amma yanda za ka ɗau hukunci a lokacin da ya dace yana da muhimmanci. Ta haka, lokacin ɗaukan hukunci babban lokaci ne. Idan ba ka da zuciyar da za ka ɗau hukunci a lokacin da ya kamata ka ɗau hukunci, za ka kashe tsawon rayuwarka ba ka taɓa ɗaukar hukunci ba a rayuwa. Babban lokaci ne idan mutum ya kamata ya yanke hukunci. Ga abin da mutane ke tsoro. Mutane na tsoron rabuwa da wasu abubuwa, wannan shi ya sa ba su son su yanke hukunci, sabida suna gan idan na yanke hukunci kamar zan rabu da waɗannan abubuwa ne. Tabbas magananka gaskiya ne. Babu mutumin da ya taɓa yanke wani hukunci mai girma a rayuwarsa, face wannan hukunci ya nemi daga gare shi ya sake wasu abubuwa. Idan mutum ko kana tsoron ka sake abin da ba ka bukatan shi wurin ci gaba a rayuwarka, tabbas za ka riƙe tarkace da yawa wanda za ka kwaso su daga jiyanka ka je da su inda ba za su kai ka inda kake so ba. Mai yanke hukunci shi ne fahimci cewa akwai lokacin da ya kamata ya sake wasu abubuwa. Ba don waɗannan abubuwan ba su da kyau ba ne, yana sake su ne sabida inda zai taka ya tafi baya buƙatar su. Idan ko ba ka da wannan halin, za ka yi tafiyar rayuwa da tarkace mai yawa. Abubuwa ne za ka ganka kamar suna da kyau, amma ba su da amfani inda za ka tafin. Wa'yannan Turawa suna kiran shi opportunity cost, abubuwan da za ka sadaukar domin yanke hukuncin da zai kai ka gaba a rayuwarka. Tsoron wa'yannan sacrifice ɗin shi ya sa mutane da yawa ba su iya yanke hukunci a rayuwarsu. Abin da nake son na faɗe mana shi ne, idan mutum zai iya fahimtar yadda zai yanke hukunci a lokacin da ya kamata ya yanke hukunci, lalle ka gan mutumin da zai ci gaba a rayuwarsa. To ka gani dan uwa, wa'yannan lokuta guda uku kenan, idan mutum ya iya ya gudanar da su yanda yake ya kamata, da ƙarfin Allah zai kai labari. Lokaci na farko, lokacin kadaicinka. Ba lokacin kadaici, daga nan ake gina girman rayuwa, daga nan ake gina daraja, daga nan ake gina ɗaukaka. Manzannanmu suna samun wata fadala a lokacin da suke kadaicinsu. Ba a samun Ubangiji inda ake hayaniya. Inda mutum ya kadaita, wurin yake samun lokacin nazari da tunanin yadda zai ci gaba a rayuwarsa. Kada ka kankanta lokacin kadaicinka, sabida nan sirrin ci gaban rayuwarka yake. Lokaci na biyu, lokacin da emotion ɗinka ya yi sama, kake jin kamar ka yi wani mugunta, kake jin kamar ka babbaka wata alaka, kake ji kamar ka furta wani zance, kake ji kamar kai kuma ka sa bakinka a cikin zantuttukan da bai dace da kai ba. Wannan lokacin emotion idan mutum ya iya sarrafa ta har ya kwantar da zuciyarsa, ya yayyafa wa zuciyarsa ruwa, lalle ka gan mutumin da zai haɗa alaka mai kyau ya ci gaba da rayuwarsa. Lokaci na uku shine lokacin da ya kamata mutum ya yanke hukunci. Idan mutum zai iya yanke hukunci a lokacin da ya kamata ya yanke hukunci, bai jinkirtar da hukuncinsa wanda ya kamata ya yi jiya ya jinkirtar da shi gobe, idan goben ma ya kai ya yi shi jibi ba. Lalle ka gan mutum da zai dinga tattakawa yana ci gaban rayuwarsa a kowane lokaci. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gane yadda za mu sarrafa kanmu a cikin duk lokutan da muka samu kanmu a rayuwa. Salamu alaikum.